Akwai fassararsa. Amma waye nur ɗin nan? Manzon Allah ne. Shi ne hasken da ya zo mana daga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta annabi da haske. Haske yana daga cikin ƙololuwan sifa wanda za ka iya sifanta wani abu da shi, saboda shi ma hasken nan yana daga cikin sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wato sai ka rasa to shi wannan manzon ya matsayinsa ma yake. Lalle wani baki ba zai iya suranta shi, ya sifanta shi, ya kai gaya wajen bayaninsa ba, saboda wanda Allah ya kira shi Ar-Ra'uf Ar-Rahim, a wani wurin ya kira shi haske. Kaga wannan al'amari yana da girman kadari. Sannan yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kadarta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi a cikin Alƙur'ani, yana kiran sauran annabawa da sunayensu, ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Isa, amma bai taɓa cewa ya Muhammad ba, saboda yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake kadarta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, sai dai ce ya ayyuhan nabi. In kuma zai ambaci sunan, to sai ya raba da takrimi, Muhammadun Rasulullah. An lura. Wato akwai, sai ka ɗauka cewa akwai wata kunya, Allah yana jin kunyan manzon Allah ne ya kira sunansa zikau, bai taɓa ba. Sai ya raba da wani takrimi, wani girmamawa. An lura. Saboda haka in ka tsaya a cikin Alƙur'ani kaɗai, to za ka iya fitar da irin waɗannan nata'ij wanda manyan malamai a cikinsu sun faɗaɗa, wanda lokaci a nan kuma da shi wanda yake magana ba zai iya ba wa wannan maudu'in haƙƙinsa, musamman da yake wani tasha. Lalle ban ɗauka cewa zan yi wani bayani a kan wannan al'amari ba. Saboda haka lallai 'yan uwa, lamarin Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana da matsayi, yana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah zai iya yin komai saboda shi. Komai zai iya yi saboda Annabi. Shi sa riƙo da muka yi da manzon Allah muke kyautata wato ainihin zaton rahaman Allah a gobe kiyama. Ko da ko me muka yi, dama me muka yi ba aiki sai laifuffuka. Amma taraki da ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum shi ke sa ba mu raja'i na cewa kam duk wanda ya riƙe Annabi ya tsira, kuma tabbas haka ne. Abu na ƙarshe wanda la'alla zan ɗan ƙarƙare da shi, shine cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin halittu da manzanni da kowa suna neman yardan Allah ne. An lura. To amma shi Annabi, Allah yana neman yardarsa ne. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Shi yardarsa ake so. An lura. Wannan shi ma abin lura ne gaya. Allah da kansa yake cewa da sannu zai baiwa manzon Allah ceto a lahira, har sai Annabi ya gamsu, ya yarda. Wannan wani irin matsayi a ce Allah ne yake neman yardarka. Ko akwai wani wanda Allah yake neman yardarsa cikin bayi? Babu, sai manzon Allah. Duk da yake na ce abu na ƙarshe, da ne na ce na biyun ƙarshe ne. Abu na ƙarshe ɗin shine magana dangane da Ahlul Bait alaihi salam. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da manzo ya gaya masa sahabbai lokacin da suka ce, "Ya manzon Allah, ka shirya da mu, muna cikin ɓata na duhu, jahilci da yaƙi da Fagamniya ka zo ka shirya da mu tafarkin addini, me za mu yi mu saka ma? Shi dama ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, Allah ya masa shaida cewa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Shi annabi baya faɗan son rai. In tambaya aka yi masa, ba shi zai bada amsa ba, Allah ne zai bada amsa. An lura? Saboda nan take kuwa sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, qul la as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Ka gaya masa sahabban nan da ma duk wanda zai zo a bayan su cewa baka neman su baka wani lada na isar da saƙon Allah illa al-mawaddata fil qurba. Inda wani lada shine al-mawaddata fil qurba, ƙauna, soyayya ta koli da iyalan gida, shine makusantansu, su ne iyalan gidansa. Kaga wannan aya ita ta wajabta son iyalan gidan annabi. Wanda kaga ya rungume su yana son su, to ai wajibi yake saukewa. Kamar yadda za mu yi sallah, mu yi azumi, mu yi zakka, mu yi hajji. Saboda me? Saboda umarni ne na Allah. To wajibi ne ka so iyalan gidan annabi. Shi ma wani sauke wajibi ne. Kuma son su ya haɗa da biyayya. Don bai yiwuwa ka ce ina son babana, wallahi baba ina son ka, kuma gobe ka je ka saba mai. Ka ce baba yana zai cewa ni kana so na ka dinga jin magana ta. Ko ba lura ba? Shine soyayya. To soyayyan Ahlul Baiti shine yin da'a gare su da ainihin koyi da su. Saboda sun bar sunna, sun bar kyawawan ayyuka, su suka fassara addini. Su ne wanda Allah ta'ala yake cewa da su ahlul zikiri, fasalu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi ma'abota sani in ba ku sani ba, to Ahlul Baiti. Ko ba lura ba? Saboda haka kenan in muna son su, to mi itikadi, mu bi su, mu bi umarnin su, mu bi koyarwar su, kuma ga ta nan, la tu'addu wa la tuhsa. Saboda haka duk mai cewa ai muna son Ahlul Baiti mu ma, yadda suke addini haka kake yi, abin da suke itikadi da shi a ka'idar islamiyya haka kake bi, yadda suke alwala haka kake, yadda suke tsarki haka kake, yadda suke sallah, saboda duk akwai yadda suke wa'annan ayyuka na ibada, kuma wataƙila ba irin yadda kake ba. An lura ai. To ba daga annabi yake. Zan ɗan ba da misali ne na yadda su Ahlul Bait suka koyar da addini. In dai muna son su, to haka za mu yi. To su a'immatu Ahlul Bait in sun zo alwala ta Alƙur'ani suke yi. To kai ma irin ta Alƙur'ani kake yi? In ba irin ta Alƙur'ani kake ba, to ba irin na Ahlul Bait kake ba. So kaga baka yi itikadi su, baka so, baka son su, don baka kana ganin su ba addini suka yi ba. An lura? Saboda haka kuma bayan da za a yi ka yi magana kamar kalmar shahada ne, ka ce la ilaha illallah, baka ce Muhammadur Rasulullah. To haka nan bayan da za a yi ka so annabi, baka so iyalan gidansa ba. An yi ba a yi ba. Saboda ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam ga shi ga aya, sannan kuma hadisai la tu'addu wa la tuhsa, yana magana akan iyalan gidansa, yana tsoratar da mu dangane da haƙƙin iyalan gidansa. Uhadhdhirukumullahu fi ahli baiti, ina tsoratar da ku dangane da haƙƙin iyalan gidana. Saboda haka wajibi ne idan muna maganar manzo mu saka Ahlul Bait, saboda abubuwa ne guda biyu wanda ba a raba su. Kamar yadda ba za ka raba kalmar shahada ba, to ba za ka taɓa raba manzo da iyalan gidansa ba. Lokacin da ayar salati ta sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sahabbai sun ce, ya Rasulallah, mun san yadda za mu yi maka sallama, amma ya za mu yi maka salati? Ya ce, qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wasu ruwayoyin kuma aka kawo salatul Ibrahimiyya. To wanne ne ba Ahlul Baiti a ciki? Sannan kuma ya hani, ya ce, la tusalli alayya salatul bitra, Kada ku yi mini gauran salati. Yanzu in manzon Allah ya ce kada ku yi kaza sai muka yi, mun yi laifi ko ba mu ba? To ashe kenan duk wanda ya ce yi wa annabi salati shi kadai bai hada da iyalansa ba, yanzu zai samu lada ne ko zai samu alhaki? Zai samu alhaki ne. Saboda me? Ya saba manzo ya ce kada ku yi. Saboda haka lalle ya kamata mu kiyaye. To ga zaki nan ya zo. Insha Allah dama nan zan karkare da wannan yan kalamai nake. To aka sa aka yi wa annabi salati ba a sa alaye ba, an yi laifi. To kuma aka sa sahabbai ba, sai na ce an yi bid'a. Ya mana an yi bid'a. Kuma sun ce masu cewa bid'a sun ce kullu bid'atin. To kaga Allah ya sauke. Sa sahabbai a cikin salati, annabi Allah bai yi umarni ba, annabi bai yi umarni ba. To umarnin wa kake bi? Ka yi musu salati ne saboda ka faranta wa wani, amma dai ba Allah ba, ba manzo ba. Su akwai tasu ka'ida din, ka girmama su, ka kaddasa su, ka yi musu addu'a, ka ce Allah yarda da su, wannan daidai ne. Amma salati kam hususiya ne nawa? Na manzon Allah da ahalin gidansa, tunda annabi shi ke cewa ga yadda za a yi addini. Allah ya saukar da wannan aya din ta salati, sahabbai suka ce ya zami, mun san zami maka sallama, ya zami ma salati? Ya ce ku ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To kuma sai a sako wasu dan fadanci. Yanzu ka ɗauki salatan da waliyai suka yi da bayan Allah, irin su salatul fati, an kawo sahabbai a ciki? Eh? Kuma sai wani ya zo ya kawo su, ko kafo an can bayan Allah iya gwaninta da makamantansu. Salatai za ka duba na bayan Allah da suke ba sa kowa ba, a manzo ne da iyalan gidansa faɗa. Allah ya sa mu dace. Dama na ce ga.